Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da My Science School cikin sabon darasin English. Ci gaban darasin Common Word and Sentences. A wannan darasi za mu yi da hankali ne akan sunaken abubuwa da kuma yadda za mu siffanta ko kuma yadda za mu kwatanta waɗannan ababe. Kamar yadda muke gani a gabanmu, yau za mu magana ne akan apple, ma'ana tuffa. Wannan abu kenan, tuffa. To wannan apple ɗin za mu duba ya za ka nuna guda ɗaya ne, ya kuma za ka nuna ya fi ɗaya ko kuma sun fi ɗaya. Sannan ya za ka nuna wannan launin ko wancan launin. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye. Za mu fara da yadda za ka ce wannan apple ne, ma'ana wannan tuffa ne. Za ka ce "This is an apple." This is an apple, ma'ana wannan fa tuffa ne, ko kuma in ce wannan gudan tuffa. Me ya kawo maganan guda a nan shine wannan an da ka zo ka sa. Kuma me yasa aka sa wannan an ɗin? A darasin da ya gabata mun ce duk wani abu ko kuma sunan wani abu in har ya fara ne da ko A ko I ko E ko U ko O, waɗannan duka za mu sa an maimakon mu sa A a farkon sunan don nuna gudansu ko kuma gudan shi. Don haka mu ma a nan mun ga apple fa yana da A ne, to da mu ce gudan apple, kaga sai mu ce an apple, wasu su ce n, wasu su ce an. So duk wanda ka faɗa a ciki a matsayinka na ɗan koyo, sai mu ce ka koyan ma tukuna kafin ka gyara. Domin in ka ce za ka tsaya gyara a yanzu, za ka ringa ruɗewa ne, wannan ya ce maka kaza, wannan ya ce maka kaza. To yanzu mun gane za mu ce "This is an apple" domin mu ce wannan fa tuffa ne guda, ko kuma mu ce wannan gudan tuffa ne. Idan ko kana cikin mutane masu mai da yawancin abubuwa mata, za ka iya cewa wannan fa gudar tuffa ce. To, sai kuma mu duba yadda za ka ce wani abu a gaba. Wannan tuffa in mun duba za mu ga jar tuffa ce a nan. So ya za ka nuna wannan tuffa ja? Za ka ce "This is a red apple", ma'ana wannan fa jar tuffa ce. This is a red apple. Wannan fa jar tuffa ce. Shine "This is a red apple." To me yasa ba mu ce "This is an red apple" ba a nan? Ba za mu iya faɗan an ba, kasancewan a wannan A ɗin bai zo kusa da wannan kalma ta apple ba, akwai red a tsakiya. So dole ka yi haƙuri ka ce A a wannan wuri. Amma kamar nan lokacin da babu wani kalma a tsakanin nan, kaga kawai za ka tafi da cewar an ɗin ba tare da wani matsala ba. To yanzu mun koyi faɗan wannan jar tuffa ce. Idan ina so in ce wannan tuffan ja ce fa, ma'ana hanya biyu kenan. Wannan this is, ma'ana ka fara cewa wannan jar tuffa ce. To idan kana so ka ce jar tuffa ce wannan fa, ko kuma ce wannan tuffa ja ce, ma'ana mun fara da ja sannan tuffa yanzu, ma'ana jar tuffa, yanzu muna so mu ce tuffar ja ce. To har yanzu zai ka sa ido ka gani. Za ka ce ne "This apple is red", ma'ana wannan tuffa ja ce. Shikenan fa. Yanzu nace me bambanci tsakanin wannan da wannan a fassarar Hausa? Kaga ka ce mini wannan jar tuffa ce a wannan kenan. Idan kuma ka zo ka faɗi ta wannan, kana so ka ce ko kuma ka ce wannan tuffa ja ne ko kuma ce ja ce. So duka abu ɗaya ke nufi, amma yanayin faɗa ne. Kar ka zo ka ce ai ba a koya maka irin wancan ba. To yau dai gashi ka samu duka. My New Science School muna so ku samu komai yadda ya dace, ko kuma ce komai duka, kar ya zama akwai wani abun da za a zo a faɗa ka ji kamar baka taɓa ji ba, ko kuma ka kasa amma kwatanta me ake nufi. To, so yanzu mun koyi cewa this is an apple, ma'ana wannan apple ne, sannan wannan tuffar a wannan jar tuffa dai, wannan kuma tuffar nan ja ce. So yanzu kuma za mu koyi this apple, ma'ana wannan tuffa ɗin. Ya za ka ce wannan tuffa? Ma'ana kana nuna wannan tuffan. Misali kana so ka ɗaura magana, wannan tuffan wani abu, ma'ana wannan tuffan a'a Sabo ne ko kuma yanzu aka cire duk abin da kake so ka faɗa, ka ce "this apple", ma'ana kamar kai ne kake nunawa da yatsa, wannan apple ɗin fa. To, mun koyi apple ɗaya. To, in apple ɗin suna da yawa fa, ya za mu ce? Shin za mu riƙa aiki da these ɗin nan ne kamar yadda muka yi a nan, ko kuma za mu ce wani wuri daban? Bari mu duba idan suna da yawa kamar haka. Shi kuma yadda za ka ce kawai these, ha, wannan thi this, wannan kuma the ɗin nan, ma'ana waɗannan su kuma these. Kiran duka ɗaya ne, sai dai wannan za ka yi ja kaɗan, aka ce these, wannan kuma aka ce this, shikenan in ka fahimta. To, these are apples. Yanzu bara mu ce an ba, domin ba guda ba ne muke ƙoƙarin cewa yanzu. A wurin cewa guda ne muka ce an apple. So yanzu kuma da yawa, kaga bara mu ce guda ba, sai mu ce waɗannan tuffa ne da yawa. So ban san ma yadda zan ce tuffa da yawa a Hausa ba. In ka sani ka gaya min kuma ƙarƙashin wannan darasi. To, amma dai sai in ce tuffa da yawa. So idan kuma muna so mu ce a waɗannan jajayen tuffa ne, ya zan ce? Mai sauƙi kawai, sai in ce "These are red apples", ma'ana waɗannan fa tuffa ne da yawa amma jajaye, ko kuma in ce waɗannan jajayen tuffa ne. Idan muka lura da kyau, za mu ga wannan these ɗin nan kullum yana tafiya da are, na saman nan ma da are, sannan kuma a gaban apples ɗin mun sa s. Wannan dole ne. Ba zai yi ka zo ka sa these ka zo ka ƙarasa da is ba, ma'ana ka zo ka ce "This is red apples" ba, ba zai yi ba. Sannan kuma ba zai yi ka zo ka sa are ɗin a gaban this ba. Misali, sai ka ce this, sai ka zo ka ce are, nan ma ba zai yi ba kwata-kwata. Sannan kuma ba zai yi ka sa waɗannan these ɗin da komai ka zo baka ƙarasa da s a nan ba, nan ma ba zai yi ba. So don haka dole ka riƙe waɗannan na mai ɗaya kamar irin wannan daban yake da na mai da yawa, kamar yadda muke gani a nan. So za mu ce "These are red apples", ma'ana waɗannan jajayen tuffa ne. Sai kuma misali na gaba, za mu koyi yadda za mu ce waɗannan tuffan jajaye ne. Ma'ana nan muka ce waɗannan jajayen tuffa ne, muna so kuma mu ce waɗannan tuffan jajaye ne, ma'ana waɗannan tuffan jajaye ne. Ya za ka ce? Kawai mai sauƙi, sai ka ce "These apples are red", ma'ana waɗannan tuffa ɗin jajaye ne. Waɗannan layi biyun nan duka abu ɗaya ne, kawai yanayin faɗan ne ya bambanta. Yanzu in nace ka bambanta mini, ya za ka yi ko kuma me za ka ce? Kawai sai ka shirya yadda a na farko, ma'ana wannan kawai jajayen ya fito kafin apples ɗin, ma'ana kafin tuffa ɗin. Kaga zan ce waɗannan jajayen tuffa ne. Na gaban kuma ko kuma na ƙarshen sai in ce waɗannan tuffan jajaye ne. Na gama. Matuƙar sauƙi ne ke da shi, amma sai in ka fahimci abin da ake a nan. To, sai misali na gaba, kana so ka ce waɗannan apples ɗin, sai ka ɗaura magana a kai. Za ka ce "These apples", ma'ana waɗannan tuffan, sai ka ɗaura maganar za ka yi. Misali, za ka ce a'a sun yi tsada ne, a'a sun yi arha ne, ko kuma suna da kyau, a'a ba su da kyau. So za ka ce "These apples are bad", misali ba su da kyau. "These apples are good", suna da kyau. Misali waɗannan apples ɗin na da kyau da sauransu. To, yanzu mun gane yadda za ka yi bayani akan apples. Bari mu je kan itaciyar apple ɗin. Ya za mu ce wannan itaciyar apple ce? Za mu ce ne "This is an apple tree", ma'ana wannan itaciyar apple ne, ko in ce apple ce, ko kuma in ce wannan itaciyar apple ce. Sannan in mun lura da kyau, za mu ga an sa this a nan, ba these mai the ba. Me yasa? Shi ne domacin ana nufin guda ɗaya ne wannan itaciya ɗin. Da a ce da yawa, za mu ce these, sannan kuma mu sa are maimakon is.
To yanzu mun gane yadda za ka kira wannan itaciyar apple ce. So in ka lura da abin da nake koya maka daga farko har zuwa yanzu, in ka cire apple ɗin nan, kakan iya faɗin ko kuma kakan iya kiran sunan itatuwa daban-daban. Misali yanzu kai sai ka sa itaciyar mangoro, sai ka ci gaba da misalinka haka, amma da haka dai bai ɓaci ba. Za mu zo mu yi musamman na mangoron ma. To yanzu mun san yadda ake kiran sunan itaciyar apple. To amma in muka dubi itaciyar, ai itaciyar jan apple ne take yi, ko kuma 'ya'yanta jajaye ne, su waɗannan apple ɗin kenan. Yanzu ya zan nuna kuma wannan itaciyar fa itaciyar jan apples ne? Zan ce ne "This is a red apple tree", ma'ana wannan fa itaciyar jan apple ne. Ko kuma in nace zan fassara maka, ko kuma in yi ƙoƙarin fassara maka ta yadda kake ganin rubutun, sai in ce wannan fa jar apple ce itaciyar. Kaga a taƙaice dai kawai, kamar yadda nake faɗa har kullum, ba koyaushe ba ne zaka fassara kalman Turanci kalma da kalma kuma ya zo baka ma'anar da kake da buƙata. To a nan mun dai mun gane ga yadda zaka ce wannan itaciyar jan apple ne ko ce. To abin da za mu koya a gaba kuma shine muna so mu ce wannan itaciyar jan apple ɗin, ma'ana ina so in nuna in ce wannan itaciyar, amma ina so in nuna wannan itaciyar jan apple ɗin nan. Kamar misali, wannan itaciyar jan apple ɗin nan tana da ƙarfi, a'a tana da kaza. So yanzu ba wai ina so in ce maka wannan itaciyar jar apple ne ba, ba haka nake so in ce ba. Ina so in ce a'a, wannan itaciyar jan apple ɗin nake so in ce maka. Ya zan faɗa da Turanci? Kawai zan ce "This red apple tree", ma'ana wannan itaciyar jan apple ɗin, wannan itaciyar jan apple ɗin. Wannan kuma na farko, ma'ana na tsakiyar nan, na ce maka kawai wannan itaciyar jar apple ce. Amma na ƙarshen nan, kamar misali ana tambaya na, misali wani abu ne ya faru, sai in ce a wani itaciya ne? Sai ka ce a wannan itaciyar jar apple ɗin nan. Kaga kana nuna min ai wanda kake neman kamar ga ta nan a nan. So in ka fahimta, wannan ya rage Hausa. Wataƙila ban iya fassara maka shi yadda ya dace ba, amma dai wannan ya rage a gare ka. A Turanci dai na nuna maka wannan kana ƙoƙarin gaya mutum wannan itaciyar fa itaciyar jar apple ne. Na ƙarshen nan kuma kana ƙoƙarin cewa wannan itaciyar ne, ma'ana kana so ka ce a wannan itacen ne, kana nunawa kaman abun kenan akan wannan ake magana. So sai kuma bayani na gaba shine idan itacen ko itaciyar ba ɗaya ba ne fa. Tun ɗazu da muna bayani akan itaciyar apple ɗaya, a'a itaciyar jan apple da sauransu. So in da yawa ne kuma za ka ce? Kawai mai sauƙi ne, kawai za ka ce "These are apple trees. These are apple trees." Mun sa these a nan, kaga dole are ya zo, sannan dole s ya zo a gaban nan. Saɓani yadda muka yi a na farko, duka babu s a gaban nan. So za mu ce "These are apple trees." Kada mu zo mu ce apples trees, a'a, za mu ce apple trees. S ɗin zai zo a gurin tree ne. Kada mu manta tree nan daban yake da irin tree na uku. Na tree uku za ka rubuta shi a matsayin haka, ma'ana haka kenan, shine na uku. Shi kuma wanda bai da H ɗin nan, ma'ana ba TH ba ne, T ɗin ne kaɗai sai R, shi kuma shine na itace ko bishiya. Sai kuma misali na gaba shine kamar haka: "These are red apples tree." Ma'ana yanzu mun ce waɗannan fa itatuwan apples ne, ko kuma ce bishiyoyin jajayen apple ne. Ma'ana wannan bishiyoyi ne na jajayen apple. Shine abun da aka faɗa nan, aka ce "These are red apple tree." Ku lura ina cewa these ɗin nan daban yake da this na wannan. Wannan shine this na guda ɗaya, wannan kuma shine mai es ɗin nan, ma'ana mai ese shine na mai nuna these. Shi dole sai ka ɗan nuna alaman ja. Amma wani lokaci ba lallai ne ka warware daga bakin mutum ba, shi yasa mutum ya ce this ba ka saka kama shi da wuri ka ce a'a, wai yana nufin ɗaya ne ko da yawa ba. To tunda haka ne, yanzu mun gane yadda za ka ce. To idan kuma muna son mu ce waɗannan itatuwan apple ɗin, ba mun ce a mana a nan mun ce waɗannan itatuwan na jajayen apple ne. Idan kuma muna son mu ce Jajayen, ma'ana wannan itatuwan jajayen apple ɗin nan. Idan haka muke so mu ce, ya za mu ce? Sai mu ce "This red apple tree." Kaga mun manta s a nan, za mu ƙarasa da s. So apple trees, ma'ana waɗannan itatuwan jajayen apple ɗin nan. Kamar misali aka tambaye ka wani misali wani itatuwa ne ka saya, ko kuma wani gona ne ka saya, ko kuma mene ne ka saya ɗin, za ka zo ka ce ai na sayi waɗannan itatuwan jajayen apple. Haka za ka ce. Amma idan misali yaro ne ya tambaye ka, ya ce maka ni kan waɗannan itatuwan menene, kaga za ka mishi bayani ne a matsayin kana mishi kwatance ko kana gaya masa menene, kana ilmantar da shi, za ka ce "These are red apple trees", ma'ana waɗannan fa itatuwan jajayen tuffa ne. Kaga ya bambanta da kamar misali kana nunawa da kuma kana ilmantarwa. So na tsakiyar nan kamar kana ƙoƙarin gaya wanda bai san itatuwan mene a nan ba ne. Sannan kuma na ƙarshen nan kuma kamar kana ƙoƙarin ware wani abu ne, kamar tambaye ka waɗanne ne ka saya, sai ka ce waɗannan ne na saya. Fatan mun fahimta da misalin da na bayar ɗin nan. Wannan darasi yana ɗaya daga cikin darussa mafiya sauƙi, domacin in har ka gane ta za ka yi amfani da this da kuma these. Kaga za ka iya kwatance, za ka iya nuna abubuwa yadda kake so. Kamar misali wani abu ne a gida, wani abu ne a kasuwa, kaga za ka samu sauƙin nuna wancan ko wannan ko waye waye ko waɗannan ko kuma wannan ɗin shi kaɗai. To amma har kullum kamar yadda nake faɗa, in sauraro ne kawai kake da gani, ba lalle ne ka fahimci komai a nan ba, har darasin ya ƙare baka gane komai ba. Domin in fahimta shin ka gane wannan darasi ɗin ko baka gane wannan darasi ɗin ba, zan baka misali da wannan apple ɗin. Kawai sai in ce maka wannan apple ɗin green, domin kada ka zo ka ce ai baka san sunan kalan nan ba. So wannan kalan ana gaya mishi green. Tunda mun samu green apple, yanzu ya za mu ce wannan apple ne kamar yadda muka yi wa red, sannan kuma ka zo ka ce wannan kuma apple ɗin green ne, ko kuma wannan green ɗin apple ne kamar yadda muka yi da red ɗin gaba ɗaya ka yi. Idan kai ka gama da guda ɗaya, ka bi yadda muka yi na wannan jan apple ɗin ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda muka yi da jan kenan za ka yi wa green ɗin nan. Idan ka gama da shi, sai ka zo ka yi da apple da yawa, kamar wannan za mu ce apples, bai da bambanci, kawai wancan green ne, wannan red ne. Idan ka gama da wannan green, sai kuma ka zo kan itaciyar. Itaciyar kuma yanzu na green ne ba na red ba. In ka gama da shi, sai ka zo kan itatuwan, ma'ana ba ɗaya ba kenan. In ka gama da shi, kaga in dai ka yi daidai, so sai mu ce ka yi shi ko kuma ka fahimce menene muke a cikin wannan darasi ɗin. Ba kawai kana sauraron sauti ba ne. So idan har ka yi haka ɗin, sai ka rubuta na farko da kuma wanda ka yi da kanka, sai ka tura mana sai mu gani. Hakan zai sa mu gane ba bin mu kawai kake yi ba, kana fahimtar me ake yi a cikin darussan. Fatan mu har kullum ka samu darussanmu a matsayin darussa masu ilmantarwa cikin sauƙi ba tare da wani ruɗani ba. In har ka ji daɗin wannan darasi kuma ka amfana daga darasin, ba abin da muka fi so daga gare ka da ya wuce kai mana liking, kai commenting, ka faɗi abin da za ka faɗa, kai tambayan da za ka yi tambaya, sannan kuma kai sharing wannan bidiyo ɗin wa wasu. Sannan uwa uba kai subscribing inda ba kai ba. Hakan ba ƙaramin taimakawa wannan channel namu zai yi ba, ta yadda za ku riƙa samun darussa kyauta kuma kowa da kowa ya amfana cikin sauƙi. Har kullum mu My New Science School muna masu godiya da irin goyon bayan da kuke nuna mana da kuma irin jajircewa da kuma irin addu'o'i da kuke yi mana. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa a wasu sabbin darussa irin wannan. Mun gode.